Bismillahirrahmanirrahim. Yar Arewa kashi na 12. Sai da ta sha kukanta ta ƙoshi, sannan ta yi ordering abinci ta ci ta ƙoshi dam, sannan ta kira Uber. Tana sauka a ƙofar gida ta ciro shirt ɗinta ta saka, sannan ta shiga. Kai tsaye ɗakin su ta wuce, ba ta da kowa ba, don haka ta faɗa wanka. Tana mai jin daɗin rashin tarar da su da ɗin da bata yi ba, don ta san za su mata tambayoyi ne. "Ashe kin dawo?" Murya Abida ta ziyarci kunnuwanta lokacin da take ƙoƙarin fitowa a bathroom. Ya ta bata amsa briefly don bata so hirar tasu ta yi tsawo. Ita ma ganin hakan yasa bata ja hiran ba, ta ja bakinta ta yi shiru, don daga gani ka san Jasmine bata cikin mood ɗin. T-shirt mai dogon hannu da hula a baya ta ɗauko fara ta saka, dan ta janyo baƙin baggy trouser ta saka. "Hamma Shirem fa?" ta tambaya tana mai kallon Abida da ta tsira mata ido kamar tana son gano wani abu game da Jasmine ɗin. Kamar yana gym, ɗazu na gan shi a area ɗin. Murmushi ta masa ta ce, "Okay, bari na je na same sa, I'll be back in a jiffy." Fita ta, zuciyarta na mata saka da dama. Kai tsaye gym ɗin ta nufa, tana mai saka da warwara a cikin zuciyarta. Tsaye ta same sa yana daga ƙarfe, jikinsa da tirikwata kawai ba riga. Alamun mutum da ya ji ne ya sa shi daga kai don kallon wane ne ya shigo masa. Babu ko da sallama. Haɗa rai ya ta mu babu alamun annuri ya ce, "Ke lafiya? Sannan an faɗa miki gidan karuwa ne da zaki shigo min guri babu sallama, sannan kanki babu dan kwali? Are you trying to display your dye hair ko kuma wani iskancin ne ya tashi? Will you get out ko sai na saba miki?" Dumbbell ta ɗauka tana ɗagawa a hankali. "Magana nake miki, na san kuma sarai ke ba kurma bace ba." Aje dumbbell ɗin ta yi, ta kalle sa da kyau, sannan ta yi yar dariya ta ce, "To be frank, amma bacin rai baya maka kyau. Na fahimci hakan ne yau ɗaya. Ban zo nan dan na tafi ban faɗi abin da ya kawo ni ba. Da farko na dai san ban raina ka ba, kuma ina bawa manya na girma daidai yadda ya kamata. Haka an da Daddy suka koya min. A ni ban ga laifina ba, dan kawai ina son gyara alaƙa na da kai. It's okay, na yadda I was mischievous when I was a child. Na maka a lot of things da ya kamata a ce dama kai tunanin irin haka a kaina. But ni na san kaina kuma na san wace ce ni. I sometimes don't have a zip a bakina. Ina faɗan abin da yake zuciyata, bana barin sa. Na yi maka magana ta hanyar ɓoye wace ce ni and we became close ta yadda kake faɗa min damuwanka. Amma had it been na ce maka Jasmine ne, you might not even reply. Sannan abin shiga na da kake magana a kai, na ji na ɗauka. I won't explain myself saboda ni na san I'm pure. Kuma ni I don't hate myself saboda bana fitar da tsiraici na. Ka taɓa gani na da skinny jeans a waje without any cover? No, shine amsan. Duk ba ma wannan ba, main abin da ya kawo ni nan shine ina son faɗa maka cewa a cikin list na ƴan uwana, Hamma Shirem, you are dead and I will consider you my relative again. You are a stranger to me tunda haka kake so. And I realize that ba za ka taɓa canzawa ba a cikin zuciya wanda ya tsane ka. So a cikin zuciyar wanda ya tsane ka. So yau ɗaya you taught me how to move on tare da cutting out duk wani wanda yake irrelevant a rayuwana. So daga yau zan yi abin da ya kawo ni gidan nan like you said. Maybe ma na tafi kafin na gama abin da ya kawo ni din. Saboda jikina na bani Daddy zai dawo soon. Ka kwantar da hankalinka." Tashi ta zuciyar ta fal tsoro kai ya ɓaɓɓalla ta, dan idan kallo na kisa da tuni ta mutu. Har ta kai bakin ƙofa ta tuna abu ɗaya da bata ƙara kora masa ba. Na haka ta ce, "Oops, and yeah, about my hair, dude, I'm naturally blonde and I know you find it sexy." Kashe idanu ɗaya ta yi alamun bindiga da hannunta, ta saita sa, ta yi mishi wani bum da baki, sannan ta mai da hulan da yake bayan rigar ta fice. Wata iska ya fitar daga bakinsa, kurar ruwa ya jawo tun da ya ɗaga ta bai ajiye ba sai da ya shanye. Fuskar da iskar ya kuma ya ce, "What just happened?" Yan dariyar takaici yayi, da gaske yarinyar nan da idan yayi ihu zai haifo ta, ita ne sai ta faɗa masa magana sarranta. Haka nan an tafi ce kai tsaye babu wani tsoro. Last abin da ta yi masa kafin ta fita ne ya dawo masa da yadda ta faɗa masa she's naturally blonde and ta san he find it sexy. Dude, what's so fucking good about blonde? Gaskiya yarinyar nan ba ƙaramin samun sa ta yi ba. And duk ba komai ya ja masa rainin nan ba, chatting ɗin su ɗin nan ne da suka yi shine babban abin da ya kashe sa. Amma bata ɓaci ba ma yanzu. Dole ya fita harkanta kwata-kwata, dan za a iya kai lokacin da zai mata shegen duka bai sani ba. Kuma ya san idan abu makamancin haka ya faru ba ƙaramin ɓacin ransa zai yi gurin iyayensa ba. Yana sake-sakensa ya ji an dafa sa. Dan firgita ya sanna ya kalli wanda ya taɓa san. Ƙasan kunnensa ya ɗan sosa ya ce, "Hamma, yaushe ka shigo?" "Yanzu na, I just saw Yasmin, hope dai ba wani faɗan kuka yi ba." "Faɗa kuma? Ni tsaranta ne da zan faɗa da ita?" Ya ƙara magana yana tamke fuska kamar tana gabansa. Murmushi Fuad ya ce, "Kalli kalle da ka wani haɗe rai. Kai dai akwai ka da sha makannan ka kunu. As far as I know, Jasmine yarinya ce mai nutsuwa da hankali and she's a real vibe. Ina tausayin ta sosai. Yanzu mu kaɗai ne take and Fatish ma da take kallanta as a mother figure ta tafi. So I think duty ɗinmu ne mu tare mata hanyar nan da take da za ta sa ta kuka. She deserve this much." Maganar Fuad ta ɗan shiga zuciyarsa sosai, amma a zahiri ya ɗan taɓa baki bai tofa ba, musamman da ya tuna cin mutuncin da ya mata.
San bro, ni da abin da nake tunani ma, Fuad ya faɗa yana mai zama kusa da shi, ya ce, "Kana ji, me zai hana a yi 'yar gida kai da Jasmine? She's a wife figure da gaske." Kwari ya waye da yawunsa jin abin da Fuad ya faɗa. Ƙara ɓata rai ya ce, "Haba Hamma, wane ne magana, wani irin magana ne wannan? Dan Allah, kar ma wani ya ji. Me zan da wannan ƙasa mai yarinya? An ni ba type ɗina bace ba. Amma idan 'yar gidan kake so, ba ga ka ba." Shafa gemun Fuad yana dariya yadda shirin ya haɗa gidan sama da ta ƙasa. Da ba sai ya ce, "Oh little bro, kai kanka ka san ba dan an tsayar da maganar aure na da Asiya ba, da na yadda, saboda Jasmine matar aure ne. And bro, na san fa irin type ɗinka, irin 'yan gayin nan, kuma ka sani na sani Jasmine 'yar gayu ce. She's always clean." Baya son a ci gaba da jan magana, don haka ya tashi ya jawo singlet ɗinsa ya ce, "Amma bari na je na watsa ruwa. Hutuna da dare zai ƙare, I have a flight to Sweden." Bai jira wani ƙarin magana daga bakin Fuad ba, ya fice yana mai jin wani nauyi a zuciyarsa. Dole ma ya bar gidan nan a cikin kwanakin nan. Da wani irin farin ciki ta shiga ɗakin su inda tarar da 'yan koranta. "Wai menene kike neman, Hamma S?" Akila ta tambaye ta da zumuɗin suna son su ji lafiya. Zama ta ce, "Forget about Hamma Shirem. Dama kan wani assignment ne, amma about today I was rejected. Could you all believe?" Da mamaki suka haɗa baki wajen faɗin, "By who?" Kwanciya ta kan gado ta ce, "Wani hot Abuja guy ne. But it's okay, kar ku wani damu. Dama ni ma he's not my type to begin with. Just wanted to have fun." Dariya suka saka a tare suna faɗin, "Baki da kyau. Yanzu dai dama ke muke jira. Mama ta ce mu je a ɗauka measurement ɗinki gurin tailor ɗinmu, za a fara mana ɗinkin bikin Hamma Fuad." "Wait, wai har bikin ya matso?" "Yes," suka bata amsa, "4 weeks from now." Dan pursing lips sai ta ce, "Oh, Adda Asi za ta mun with the childhood sweetheart." Galgala dariya suka yi a tare, Abida na cewa, "Kai yarinta kayan banza, yanzu ai sai ki koma kan bachelor ɗin gidan nan, Hamma Shirem." Gabanta ne ya faɗa ambatan sunansa kawai da aka yi. Taɓa baki ta kuma yi ta ce, "Allah ya kyauta, he's not my type." Mm dai cewan Akila. Ke ma kin sa Hamma ya haɗa ta ko ina. Dama ni I hate that Nashuwa girl. Ba ta ce komai ba illa son kawar da magana ta hanyar cewa, "Allah dai dan Allah ku zo mu tafi. Wai ina mu je, ina inda maman ta ce mu je, ina mukullin da mama take ajiyewa ne? Ina makallinta ma take ni tukunna? Kullun tana nan tare da mama. Inda little Mimi ne, komai za a ce babu abin da zai canza ta." Wayarta da take shirin ɗauka ne ya ƙara. Lambar da bata da shi ne ya kira ta. Kamar kar ta ɗauka, amma ta ɗaga don son jin wane ne. Sallama ta yi amma aka yi shiru. "Hello," ta sake faɗa, amma sai ta ji duk an kashe wayan. Kallata ta ce, "That's strange, wai sai a kira mutum a yi shiru. Maybe hidden crush ɗinki ne ke son jin muryarki kawai, muryarki." Abida ta katse ta cike da tsokana. "Dan Allah let's get going, abeg. Rabani da wasu crush yanzu, ni babu abin da ke gabana illa ganin na ga daddy na kuma na zama captain da zai alfahari. So guys, no guys, girls, no guys." Talking about daddy sai da ya sa gaba ɗaya su jikinsu ya sanyi, dan su kansu ba su cire kansu cikin masu yi masa addu'a Allah ya bayyana su ba. "Anti Jasmi, Hajiya ta ce ku fito fa." Annoying voice ɗin Zinatu ya dake su. "Ke ba na ce miki ba suna na Jasmi ba?" Rike dariya su twins suka yi gudun kar su sake ta ta raina su. Gyara haɓar zanin ta ce, "To abinka da baki ya ji miyar kuka, amma a hankali zan ɗauki tunda na fara hen jarmiya. Sannan sunan naki ne antina na yan gayu, ‘'yata ta farko ta kwarar ki ce." Ɗauka wayan ta ce, "Na ji, yanzu kafin ki haihu ɗin mu je." Fita ta yi, twins na bayanta suna dariya suna masu faɗin, "Anti Jasmine." Namba guda ta saka ta a gaba da kira, kuma a kullum idan za ta ɗaga abu ɗaya ne, ta yi hello a yi mata shiru. Wanda hakan ba marinci mata su yake a ƙarya ba. Yau ma kamar wasa tana zaune aka sake kiranta, gashi kuma bata iya kasa ɗauka. A kulfula ta ɗaga ta ce, "Wani kan uban wane ne yake shigar min hanci haka? Da Allah kuma wane ne? Idan an san ba za a kira na a yi magana ba, dan Allah a rabu da ni, it's annoying, dan Allah." Tana ƙoƙarin katse ta ji muryar da a da bata taɓa ganin wanda tashi ta fita ta. "Jasmine, please don't hang up." Dan murmushi mai sauti na takaici ta ce, "Bassam, menene damuwarka? So dama kai ne kake ta kira na all this while na ɗaga kamar shiru. What are you trying to prove here, huh?" Daga ɗaya ɓangaren da raunaniyar murya ya ce, "Please Jasmine, dan Allah don't hang up, ki saurare ni ko sau ɗaya ne, please." Ina jin ka." She called. "Dan Allah Jasmine, ki yi haƙuri. Wallahi komai da ya faru was a misunderstanding. Wallahi a rashin kinan da na ni kaɗai na san irin halin da na shiga. I really really can't do without you. Kar ki mun hukunci ta hanyar raba kanki da ni. Ki mun kowane irin hukunci, amma banda nisa ta kanki da ni, dan Allah. Me zai hana ka faɗa min ta yadda zan fahimta, Bassam? Dan Allah, ko ma wane ne, idan an san ba za a kira ni a yi magana ba, a rabu da ni, it's annoying." Dan shiru yayi yana mai sauraron ta, jin ya ce mata shine, amma tana so ta mayar da zancen kamar bata fahimta ba. Ƙara kiran sunanta ya ce, "Jasmine, ni ne fa, kake min haka."
Ki taimaka min. Menene misunderstanding a ciki? Ta faɗa cike da gajiyawa. Ka taimaka. Ka taimaka ma mugaye wajen tarwatsa gurin da nake kira gida. Do you know how much your testimony ruined everything? Ka san yadda komai ya lalace? No. Dan tun lokacin da kai shirin ba da shaidar ka, ka yanke dukkan wata alaka da ke tsakanin, ya kamata ma a ce ka san menene zai biyo baya. So ni yanzu na gama magana. And dan Allah respect me and stop calling my line. Duk ta kashe wayan tana jin wani irin kuka yana neman ƙwace mata. Sai da ta mai isar ta sannan ta tashi ta shirya ta fita don zuwa practical. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya da daɗi babu daɗi. Ta mai da hankalinta sosai wajen ganin ta cika burinta a rayuwa, da jikinta ya daɗe da bata, lallai idan ta zama abin da take buri mabi Allah ya bayyana mata mahaifinta. Mutane da dama sun fi karkata hankalinsa akan ya mutu ne, musamman da aka maye gurbinsa, amma ita koda sau ɗaya bata taɓa sa ma a ranta ya mutu ba, shi yasa takan ji daɗin ƙwarin gwiwar da Fatush ke bata a kullum idan suka yi waya. Tun combo ɗin da ya shiga tsakaninta da Shan bata sake saka sa a ido ba, haka zalika bata sake neman sa ba, dan dama tana ganin hakan babu amfani tunda kowa ya yi ma kowa dar. Cikin gidan cike gidan yake da ƴan uwa da dama sun halarta gudanar bikin Fuad wanda za a yi lokaci guda. Fita babban harabar ƙofar gida Jasmine tana mai tsumayen karasowar su Fatash cike da zumuɗi da jin daɗi. Ƙarar hon ɗin motar da ta ji ne yasa ta kwasa da gudu ta hanyar gate ɗin gidan. Kamar menene tsautsayi ta hau kan ƙaramin dutse wanda ya kwashe ta. Wani irin ihu ta saka tana mai faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gamgam ta rufe idanunta tana shirin jin ta a ƙasa, dan ta ma gama sadaukarwa za ta sha ƙasa. Amma maimakon ta ji ta kan dandariyar ƙasa, sai ta ji ta ta faɗa jikin mutum. Kamshin turarensa kaɗai ya sanar mata wane ne. Wane ne wannan life savior ɗin nata? Buɗe idanunta ta yi a hankali don tabbatar da shi ɗin ne ko kuma ba shi ba ne ba. Wani irin kallo yake binta da shi wanda ta kasa fassarawa. Ta shagala wajen karanta yanayin fuskarsa, ta ji ta tum a ƙasa. Wata ‘yar ƙaramar ƙara ta saki don ta faɗi ƙasan da ƙarfi ne. Tsaki ya raɓe ta gefenta yana faɗin, "In ban da rashin hankali a ce mutum yana tafe amma gaba ɗaya idanunsa ba su kan hanya, useless girl." Bisa ta da idanu har ya ɓace ma gudun ganinta. Dan guntun hawayen da ke bin idanunta ta share ta ce da ƙarfi, "Ai da ka sani ka barin na faɗi, menene amfanin tare ni kuma ka yarda ni kuma Allah ya isa." "Ke da wa kuma?" Cike da fitina ta ce, "Ni da wa kuma banda shirin ɗin can?" Can kuma ta shi lokacin da murya wanda ya tambaye ta ɗin ya dawo mata. Ai ba ta san lokacin da ta tashi ta ɗane ta ba tana ihu, "Antina oyoyo," sai kuma ta sa kuka. Raba ta fata da jikinta ta kalle ta da kyau ta ce, "A'a yarinyar daddy, menene kuma na kuka?" Share hawayenta ta ce, "Na yi kewanki anti sosai." "Ni ma na yi kewanki Jasmine sosai sosai." Tafiya suka fara don shiga ciki. Cike da zumuɗi ta ce, "Amma dai aunt ba za ki koma ba ko?" Ga nan dai tukunna. Mai ya haɗa ki da Shirem? Kada rashin kunyan nan da kika saba kika ci gaba da masa?" Ta tambaye ta cikin shigar son satantar da tambayan da ta mata. Cike da jin sabon haushinsa ta ce, "Ni wallahi babu abin da ya haɗa ni da shi, me zai sa na masa rashin kunya?" Allah ya sa. Hidimomi aka yi na bikin wanda za a fara a garin a ranar Asabar za a ɗaura aure. Amma Fu'ad, wai da gaske ba za a yi dinner ɗin nan ba? Please Hamma, please, bikin nan ba zai yi shiga ba in ba dinner. Jasmine ta faɗa tana mai ƙara ce masa, "Dan Allah Hamma, kan sida shine biki fa na farko a gidan nan." Twins suka ƙara. "Allah Hamma, ba za mu yi abin da Allah ya haramta ba." Tsakin da aka shine shi tabbatar musu da cewa akwai mutum a ɗakin. Hayaniya ya hana su zaman ɗakin sa, don haka ya zo ɗakin Fuad ya sa duvet a kansa ya kwanta. "Za ku fita a ɗakin nan ne ko sai na ci ubanku? Wani irin sakarci ne yake damun ku za ku zo ku damu mutane da ihu aka? Za ku fita ne ko sai na taso?" Da gudu-gudu Akila da Abida suka fita, amma banda Jasmine wadda ta maida hankalinta kan Fuad tana mai ci gaba da faɗin, "Dan Allah Hamma, me kace?" Dan shiru yana nazari kafin ya ce, "Shikenan, amma ku yi organizing daga ku sai ku. Na san Asiya za ta zo, amma ni gaskiya ba zan zo ba, ku yi abin ku iya ku mata." Da murna ta ce, "Mun gode Hamma sosai. Allah ya sa da Asiya abokiyar zaman ka ce ta har abada. You are the best. Bari na je mu fara shiri. Dan dama mun yi sharing card gobe." Dariya suka yana kaɗa kai ya ce, "Smart girl." Sosai ran Shurem ya bala'in ɓaci sosai. Dan ba domin Hamma na gurin ba tashi zai sa belt ya zana mata jiki. Wato bai isa da ita ba. Tana ji a yana gama magana su Akila suka fita, amma ita shafaffiya da mai ta ci gaba da abin da take yi. Za ta gane kuranta sosai kuwa. Washe gari da yamma za su yi liyafar tasu, don haka tun safe mai make up ta zo da zummar suna gama wanka ta musu kwalliya. Sai da suka gabatar da sallar la'asar sannan aka fara musu, shi ma dan tana da sauri ne, amma kuma idan ta maka kwalliyar sai an sake kallon ka. Jasmine aka fara yi ma. Bakar doguwar riga mai kimono ne a jikinta wanda ta yi masifar karɓar jikinta, ga ɗinkin abin ka kalla ka sake kalla ne. Ga wani arnan ɗauri da aka kashe mata sai ka ce ita ce amaryar. Little Mimi na mata hotuna a wayanta ne ta ga saƙon Hamma Fuad ya shigo.
Mika mata wayan tana cewa, "Adda, kamar Hamma na miki message ne." Karɓa ta ga sako ne ya tura mata kan ta zo gym ta same sa. Heels ɗinta ta jawo ta saka. "Ba ni wayan na je na dawo. Dan Allah Adda, ki bar min na yi hoton nan, kafin ki dawo kyamaran ki yafi nawa kyau," cewa Little Mimi. Babu musu ta ce, "To tafi dan, bari na je na karɓo saƙon." Dan ta sha mamaki da ya ce mata Asiya za a kai ma. Tun da nesa yake kallon ta. Wura mata ido yana karantar ta har ta ƙaraso inda yake. Tsaye yake a ƙofar shiga gym ɗin, hannunsa ɗauke da wayarsa, wanda yana ganin ta ƙaraso inda yake mai da hankalinsa kan waye kamar dan tuntuni ba ita yake kalla ba. Da wani irin taku da takama da attitude ta zo ta wuce ta inda yake, ko kallon banza bai ishe ta ba, tana wani ɗage kai. Kai tsaye cikin gym ɗin ta shiga dan ta fi yarda da Hamma Fuad yana ciki. Tana ƙoƙarin kiran sunansa ta ji an turo ƙofar gym ɗin an saka key. A sukwane ta ƙofar tana bugawa tana faɗin, "Wane ya kulle ƙofar nan bayan da mutum a ciki?" Haka ta gama buga bugenta amma babu wanda ya kula ta saboda gym ɗin yana can bayan gida sosai. Jiya ta ga ledan KFC a ƙasa da takarda akan exercise machine an rubuta, "Enjoy your stupid party, India. You shouldn't have messed with me, baby girl. Enjoy the KFC package. Excess love, Captain Shrimp." To masu sauraro, a nan zamu Kano kasance da ni a kashi na gaba, amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku aje mana ra'ayoyinku. Gode, mu kwana lafiya.